Taimako.
Amin.
Mutanen arewacin Najeriya, tambaya ce gare ni guda biyar.
Na'am.
Farko, tambaya ta ɗaya cikin tambayoyin da zan wa mutane na ƙasar Najeriya, musamman na arewacin Najeriya, kowace tambaya ɗaya ina buƙatar mutum ya natsu kafin ya bada amsarta. Tambayar farko, me dalilin da ya sa unguwannin talakawa, fakirai, marasa shi suka fi 'ya'ya da yawan mata kwatsa-kwatsa fiye da unguwannin masu kuɗi? Shin tambayar da gare ni, tsabar kaifin hankali ne talakawan suka fi masu kuɗi yasa suka fi tara 'ya'ya da yawan mata? Tsabar kaifin hankalinsu ne suka sha gaban wadata? Tambaya ta biyu ga su dai mutanen arewacin Najeriya, wai me dalilin zaka ga mai gadi ya fi wanda yake magadi yawan mata da 'ya'ya? Shi wannan gadi yake yi, amma wancan ubangidan shi da yake wa gadi, sai ya zama wanda yake gadin nan ya fi wanda yake magadi yawan 'ya'ya da mata. To ina tsammanin shi mai gadin nan ya fi mai gidan sani ya kamata, bisa dukkan alamu.
A'a. Ko kusa.
Tambaya ta uku, me dalilin mu mutanen arewacin Najeriya, duk tambayar ta mutanen arewacin Najeriya ce, me yasa idan za mu tafi kudu wajen nema sai a ga mu bisa tirela mun cika motocin nan, kowa in ka kalle shi yanayin da yake ciki kasan jigace yake cikin talauci, ruwa zai riƙa bugun shi, in sanyi ake kan shi zai kare, in ruwa ake kan shi zai kare, in rana ake kan shi za ta kare daga nan har kudu. In ya je kudun kuma zaka tada ya nemi kaskantattar sana'a, ko shushena, ko gyaran lema, ko yankan farce, ko sai da ruwa. Idan kuma ya tashi dawowa, in ka ce wurin zuwa talauci ne, to wurin dawowa ma saman wannan babban mota zai dawo a talauce. To su kuma amma mutanenmu na kudu, su kuma zaka ga luxurious ce za su hawo su shiga cikin mota mai AC su zo nan. Idan suka zo kuma ka tadda wurin sana'ar su manya-manyan masana'antu gare su. To shine abin da nake hange, tsabas wato sun fi su sanin dacewa ne. Ina ganin kila su mutanen arewacin Najeriya sun fi su sanin abin da ya dace, shi yasa kake gani in za su tai sai su hau trailer, wurin dawowa ma su hawo trailer.
Da dabbobi.
Kuma in tare da awaki da tumaki suna masu fitsari da komi.
Ƙwarai ko.
To sun yi su sanin abin da ya dace ne bisa dukkan alamu. Ina ga mutanen arewacin Najeriya sun fi su sanin abin da ya dace, shi yasa suke hawan trailer su je, su hawo trailer su dawo. In sun je kuma su riƙa sai da ruwa, su riƙa sai da shayi, su riƙa yankan farce, su riƙa gyaran lema, su riƙa wanki da guga. Tsabar sanin abin da ya dace ne. Alramma, tambaya ta ta huɗu ga mutanen arewacin Najeriya. Shin a cikin tambayar nan, menene dalilin da yasa mutanen arewacin Najeriya sun fi tara yawan 'ya'yan da ba sa zuwa makaranta? Za ka tadda da lokacin makaranta yayi, mutanen kudancin Najeriya 'ya'yansu suna makaranta, amma mu kuma nan za mu ga yaranmu suna gararan ba arabi ba boko. Amma ka san bisa dukkan alamu abin da na lura da shi, tsaban mun yi su hangen nesa ne. Tambaya ta ɗaya ta ƙarshe, shin wai me yasa mu mutanen arewacin Najeriya aka fi samun mabarata cikin mu?
Ƙwarai ko.
Su kuma kudu ba a samun tsaban mabarata ire-iren mu? Ina ganin mun yi su sanin ciwon kai ne.
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji, ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayen gidansa da sahabbansa da duka waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Yan uwa, wannan shine kashi na 61 cikin warwarar shubuha da kuma martani da raddi da muke aikawa zuwa ga Yahaya dan Masussuka. Wannan bawan Allah da ya samu sabon suna fil aleda daga bakin wani matashin sunna wanda ya raɗa masa suna cewa ƙaramin ɗan iska, wanda wannan suna ya tayar wa Yahaya hankali. Ya dawo cikin studio yana ta ihu, yana ta hauka, yana ta surutu da ɓaɓatu wanda babu gaira babu dalili. Ka daɗe kana sanya wa malamai a nan arewa suna miyagun suna, wasu sunayen na kafirci, wasu sunayen na fasikanci. Yau sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya aiko maka wani yaro ɗan ƙarami ya kunyata ka a idon duniya, amma ka dawo kana ta ɓaɓatu, kana ta surutu, surutun da ka kasa yi a gabansa, ƙarshe ka tada mota ka kai gaba. Yahaya Ɗan Masussuka ya jefa tambayoyi guda biyar zuwa ga al'ummar arewa, wanda kaso 95 na al'ummar da suke rayuwa a arewa musulmai ne. Kai tsaye ma iya cewa Yahaya Ɗan Masussuka ya aika wannan saƙo ne zuwa ga al'ummar musulmin duniya. Waɗanda suka aiko shi da wannan saƙo su ne al'ummar da yake wakiltar su a cikin musulman. Tambayoyinsa guda biyar insha Allah za mu amsa su, amma a wannan karo insha Allah za mu mai da hankali ne kan guda biyu cikin tambayoyinsa, wato tambayoyin nan nasa guda biyun farko. Guda uku kuma insha Allah za mu amsa su a cikin bidiyo na gaba, wanda daga baya kuma mu ma za mu jefa masa tambayoyi guda biyar insha Allah, wato biyar za ta haifi biyar kenan. A taƙaice dai tambayarsa ta farko ya yi magana ne akan cewa me yasa ake samun yawan mata da kuma yawan 'ya'ya a ɓangaren talakawa, me yasa kuma masu kuɗi suke da ƙarancin 'ya'ya? Yana wannan tambaya ne wai zuwa ga al'ummar arewa.
To amma insha Allah za mu gaya maka cewa dukan wannan ɓangarori guda biyu in ka masa tambaya, babu wanda zai baka amsa face amsa guda ɗaya. Idan ka tambayi ɓangaren talakawa, amsa guda ɗaya za su baka. Haka idan ka tambayi ɓangaren masu kuɗi, su ma amsa guda ɗaya za su baka. Idan ka tambayi masu kuɗi cewa me yasa kuka zamanto kuna da ƙarancin ‘'ya'ya da tarin dukiya, za su ce duk daga wajen Allah ne. Saboda dukiya daga Allah ne, haihuwa shi ma daga Allah ne. Hakanan idan ka tambayi waɗanda suke al'ummar talakawa me yasa ku kuma kuke da yawan ‘'ya'ya ba ku da yawan kuɗi, za su faɗa maka cewa shi ma daga wajen Allah ne. Eh, in suka baka wannan amsa suna da abin dogaro cikin Alkur'ani mai girma da kake da aure kayi imani da shi, amma imani na fatan baka ba har zuci ba. Saboda alamomi sun nuna cewa imaninka kawai kana yi ne don ruɗan wasu al'umma da kake so ka halakar da su. Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa cewa wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, dukkanin abin da ke tattare da ku na kowace irin ni'ima, Allah ce fa min Allah, daga wajen Allah ne. Da haka ni'imar ‘'ya'ya da Ubangiji ya ba wa talakawa fa min Allah, daga wajen Allah ne. Ni'imar dukiya da Ubangiji ya ba wa masu kuɗi shi ma fa min Allah, daga wajen Allah ne. Har ma masu wato yawan ‘'ya'ya cikin talakawa za su iya ƙara maka da hujja cikin faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala: lillahi mulku samawati wal ardi ya khluqu ma yasha. Lallai mulkin sammai da ƙasai na Allah ne, yana halittan abin da ya ga dama. Allah ce ya habu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan. Yana ba da kyautan ‘'ya'ya maza zalla ga wanda ya ga dama, yana ba da kyautan ‘'ya'ya mata zalla ga wanda ya ga dama, ko dai ya cuɗanya maka maza da mata, in ji Ubangiji subhanahu wata'ala. Da haka ashe idan ka ga mutum da yawan ‘'ya'ya, Allah ne ya bashi, bashi da wata amsa da zai baka face ya ce maka Allah ne ya bashi. Haka nan idan ka ga mutum da yawan dukiya, bashi da wata amsa da zai baka face ya ce maka Allah ne ya bashi subhanahu wata'ala. Shi ko Ubangiji subhanahu wata'ala ba a tambayar sa me yasa ya aikata kaza, domin ya faɗa cewa la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'aluna. Ba a tambayar sa dangane da hikimar da ta sa ya aikata wani abu, amma su bayi ana tambayar su. Ka sani kuma ya haɗa masussuka cewa yawan dukiya da yawan ‘'ya'ya baya nuna kusancinka da darajarka a wajen Allah. Kawai ana Allah yana baka ne domin ya jarrabe ka, ya ga shin me za ka yi da su. Ubangiji ya faɗa cewa inna ma amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Ku sani cewa da dukiyoyinku da ‘'ya'yanku, Allah ya ce fitina ce, Ubangiji a wajensa ake samun lada mai girma. Hakanan ya faɗa cewa wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna. Ku sani cewa yawan dukiyoyinku da yawan ‘'ya'yanku fitina ce. Wa anna Allaha indahu ajrun azim. Kuma lallai Ubangiji akwai lada mai girma a wajensa. Da haka wannan ya nuna mana cewa dukiya da ‘'ya'ya dukkaninsu ba sa nuna kusancin mutum a wajen Allah, ba sa nuna darajar mutum a wajen Allah. Kawai ana ɗaukan su ne a matsayin fitina, ana ɗaukan su ne a matsayin jarrabawa. Da haka ya haɗa masussuka, idan so kake ka kushe ɓangaren tara ‘'ya'ya, ka yabi ɓangaren tara dukiya, to za mu faɗa maka cewa duk inda zargi zai hau kan tara ‘'ya'ya, tabbas zargi yana iya hawa kan tarin dukiya. Wanda ma zargi da zai iya hawa kan tara dukiya zai ma fi ƙarfi sama da zargi da zai iya hawa kan tara ‘'ya'ya. Babin yabo, Ubangiji ya haɗa dukiya da ‘'ya'ya a babin yabo a waje ɗaya. Ubangiji na cewa almalu wal banun zinatul hayatid duniya. Allah ce da yawan ‘ya'ya da dukiya dukkaninsu ƙawa ne, ado ne na rayuwar duniya, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Hakan ya fi kwaɗaitar da mutanen Annabi Nuhu idan suka istighfari, suka tuba, suka gyara alaƙa su da Allah. Mai Ubangiji ya ce zai musu na ni'ima? Ya ce wa yumdidukum bi amwalin wa banina. Allah zai shimfiɗa muku dukiya da kuma ‘ya'ya, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Zai sanya muku yawan gonakai kuma zai sanya muku ƙoramu, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Kaga ashe ya nuna mana cewa a babin yabo dukkanin abin da za a faɗa na yabo akan tara dukiya to zai iya hawa kan tara ‘ya'ya, domin gashi Ubangiji ya haɗa su a babin yabo a cikin waɗannan ayoyi guda biyu da muka kawo su. Haka nan Allah ya haɗa su a babin zargi, don haka dukkanin abin da zai shafi zargi dangane da tara ‘ya'ya to zai iya zamantowa zargi dangane da tara dukiya. Kamar yadda Allah ya ce yawma la yanfa'u malun wala banunun illa man atallaha biqalbin salim. Ranar da dukiya da ‘ya'ya ba su da amfani kaɗai wanda ya zo wa Allah da warkakkiyar zuciya. Ubangiji ya faɗa mana dalilin da ya sa wasu suke zamantowa kafirai. Allah ce an kana zamalin wa banin, don kawai ya zamanto ma'abocin dukiya da ‘ya'ya, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Da haka ya haɗa masussuka, dukkanin zargin da zaka ɗora akan tara ‘ya'ya to wannan zargi yana iya hawa kan tara dukiya cif cif ya zauna. Idan kuma ya haɗa masussuka kana ganin zaka zargi tara ‘ya'ya ne saboda wasu ba sa iya ba su tarbiyya, suna tara ‘ya'yan ba sa iya ba su tarbiyya. To ai kuma akwai masu tara dukiya, su ma za su tara dukiyan ba sa iya sauke nauyi da haƙƙi da ke alaƙa da dukiyar. Da haka shi ma sai mu fito mu ce za mu yaƙi tara dukiya kenan, irin yadda kake yaƙar tara ‘ya'ya. Ai akwai wasu wanda Ubangiji ya ba su dukiyar ba sa sauke nauyin da Allah ya ɗora musu da alhaki da Allah ya ɗora musu cikin sha'anin dukiya. Da haka su ma sai a fito a ce za a ƙalubalanci batun tara dukiya kenan, za a ƙyamatar wa mutane batun tara dukiya kenan, za a razanar da mutane kan batun tara dukiya kenan.
Ya kamata a yi haka mana, tun daga shi Yahaya ɗan Masussuka yana tsoratar da mutane dangane da batun tara 'ya'ya. Yana ganin cewa kamar a yi tara 'ya'ya yakan kai zuwa ga tarin matsaloli har ta kai ga mutum baya iya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa akan 'ya'yan. To wannan matsala za ka same ta a cikin wasu masu dukiya, da haka ba zai yi ba in za ka kore wancan to sai ka kore wannan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa mana alkhairin da yawa mutanen Annabi Shu'aibu, ya ce wadhkuru idh kuntum qalilan fakaththarakum. Ku tuna lokacin da kuke ‘yan kaɗan, in ji Ubangiji. Allah ce sai muku ni'ima ya yawaita ku. Ta yaya Allah zai yawaita al'umma ba ta hanyar haihuwa ba? Ashe kaga da wannan ɗin aibu ne, Allah ba zai goranta wa mutanen Annabi Shu'aibu ba alaihi salatu wassalam. Kai tsaye ma za mu iya cewa da kai Ubangiji ya zargi al'amari na tara dukiya ga wasu mutane. Da haka Allah ce kalla innal insana la yatagha an ra'ahu istaghna. Dan adam mai yawan shishigi ne da wuce gona da iri daga lokacin da ya ga cewa ya wadata da dukiya. Haka nan Allah ce walau basadallahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ardi. Da cewa Ubangiji zai shimfiɗa arziki ga wasu cikin bayinsa, labaghaw fil ardi, da sun wuce gona da iri a doron ƙasa, da sun yi barna kenan a doron ƙasa, inji Ubangiji subhanahu wataala. Waɗannan ayoyi guda biyu sun nuna mana ɓarnar da ke ciki ko illar da ke cikin tara dukiya. Ashe kaga da za mu yi tunani irin na Yahaya ɗan Masussuka, mu sai mu ce muna da hujja ma dangane da zargi akan tara dukiya. Amma kuma babu wani mai hankali da zai fito ya ce aibu ne mutum ya tara dukiya, amma kuma gashi Yahaya ɗan Masussuka ya fito yana tallata wato wannan mummunan ƙuduri na mutanen yammacin duniya, kafirai kenan, wanda suke wato adawa da tara 'ya'ya, suke adawa da dukkan wani abin da musulunci ya zo da shi. Yahaya ɗan Masussuka ya ɗauko wannan kwangila daga gare su yana yaɗawa a cikin al'ummar musulmi. Ka sani cewa haƙƙin da ke cikin dukiya ya fi tsanani sama da haƙƙin da ke cikin 'ya'ya. 'Ya'ya akwai lokacin da haƙƙinsu zai sauka a kanka daga lokacin da suka balaga, haƙƙinsu ya sauka a kanka. Amma ita dukiya matsawar kana tare da ita to babu ranar da haƙƙinta zai sauka a kanka, haƙƙinta mai bibiyan ka ne har zuwa lokacin da zaka mutu ka bar duniya. Amma haƙƙin 'ya'ya daga lokacin da suka balaga shikenan ka sauke dukkan wani nauyin haƙƙi da suke da shi a kanka ya sauka. Allah ba zai kama ka ba akan ɗanka da ya kai shekaru 20 ko 25 ya je aikata fasadi. Domin a lokacin mai cikakken ‘yanci ne, mai cikakken hankali ne wanda shari'a take mu'amala da shi kai tsaye. Amma kafin ya balaga shari'a tana mu'amala da shi ne ta hanyar mahaifinsa. To daga lokacin da ya balaga shikenan haƙƙi ya sauka akan wuyar mahaifin. Na haka ma iya cewa haƙƙin dukiya ya fi tsanani akan haƙƙin ‘ya'ya. To ashe da akwai wani abin da za a sanya wa mutane ƙyamar tara shi a duniya, to da sai ya zamanto wato al'amari ne na tara dukiya ba al'amari na tarin ‘ya'ya ba. ‘Ya'ya albarka ne, ‘ya'ya ni'ima ne, ‘ya'ya za su kasance tare da kai a nan rayuwar duniya, haka nan za su kasance tare da kai ranar gobe alƙiyama kamar yadda Ubangiji ya tabbatar a cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Daga ƙarshe Yahaya ɗan Masussuka a cikin tambayarsa ta biyu ya yi wata tambaya. Wato irin wannan tambaya ba ta da bambanci da irin tambayar da wani bawan Allah shekaru a baya yake ta yi wa al'ummar musulmai. Wato wannan bawan Allah da ake kiransa ɗan jahannama ko yake kiran kansa ɗan jahannama. Sak tambayar da yake yi irin tambayar da Yahaya ɗan Masussuka shi ma yanzu yake jefa wa al'ummar musulmi. Tambayarsa ta biyu, Yahaya ɗan Masussuka wai yana magana ne akan cewa me yasa zaka samu talakawa suna da yawan 'ya'ya kuma suna gadi a gidan wani mai kuɗi da yake da ƙarancin 'ya'ya? Babu hikima cikin wannan tambaya, kwata-kwata babu hikima. Kuma da ka san Alƙur'ani ai ba za ka yi wannan tambaya ba. To amma dai za mu janyo maka ayoyin Alƙur'ani domin mu baka amsa daga abin da Allah ya faɗa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah ya fifita sashen ku akan sashe ta fuskar arziki. Da haka wani ya fi wani arziki. Dan Ubangiji subhanahu wataala ya ba wani dukiya, shine arzikin da ya bashi. Ni kuma Allah ya min arzikin 'ya'ya. Zan amfana da dukiyarsa, shi ma zai amfana da 'ya'ya da Ubangiji ya bani. To menene abin aibu a ciki? Ubangiji subhanahu wataala ce wa huwa alladhi ja'alakum khala'ifal ardi, shine wanda ya sanya ku kuka zamanto mamaya a doron ƙasa. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin, ya fifita sashi akan sashe ta fuskar daraja, inji Ubangiji. Me hikimar da ta sa Allah ya wannan? Yace liyabluwakum fima atakum, domin Ubangiji ya jarrabe ku cikin abin da ya baku. Ashe kaga talaka da Allah ya bashi talauci kuma ya bashi yawan 'ya'ya, ya bashi wannan ne don ya jarrabe shi. Haka shi ma mai kuɗi da Allah Ubangiji ya bashi ƙarancin 'ya'ya sannan kuma Ubangiji ya bashi dukiya, shi ma Allah ya yi masa haka ne don ya jarrabe shi. Ba wani abu ne wanda zaka ce abin tambaya ko abin tuhuma ba. Hasali ma Ubangiji ba a tambayarsa kan hikimarsa ko yadda yake gudanar da rayuwarsa cikin sha'anin bayinsa. Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa cewa nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Mu ne muka kasafta rayuwarsu, su mutane kenan, a rayuwar duniya. Allah ce wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin, muka fifita sashi akan sashe ta fuskar darajoji, inji Ubangiji subhanahu wataala. Yace hikimar da ta sa yi haka liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya, dan sashe ya riƙe sashe a matsayin abin horewa, inji Ubangiji subhanahu wataala.
Mai kuɗi, Allah ya hore maka talakawa da za su yi maka aiki ka biya su ba tare da an yi la'akari da yawan 'ya'ya ba. Haka kai ma talaka ka yi aiki wa mai kuɗi ya biya ka. Da haka menene abin mamaki a ciki? Gashi Allah ya faɗa mana wannan shine tsarinsa a doron ƙasa, shine sunnarsa a doron ƙasa, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Menene abin kushewa a ciki? Menene abin zargi a ciki? Menene abin tuhuma ga al'ummar musulmi a cikin wannan abu? So da dama kakan kushe wani tsarin da al'ummar musulmi suke akai, ka sani wannan tsarin yana nan a cikin Alkur'ani. To amma kakan yi haka ne domin suka ga shi kansa Alkur'anin a bayan fage, domin ka cimma wancan muradi naka na ruguje addinin musuluncin da kuma sanya kyama na addinin musulunci a zukatan mutane. Wannan shine ɗaya daga cikin ajandodin wato shi Yahaya ɗan Masussuka. Dama ajandodinsa guda uku ne. Ajanda na farko shine ya taya wato arnan yammacin duniya tallan wannan mummunan muradi nasu na ganin takaita haihuwa a tsakanin al'umma. Sannan muradinsa na biyu shine ya salamce wa al'ummar musulmi addinin musulunci a cikin zuciyarsu, ya zamanto suna musulunci amma babu ɗanɗanon musulunci a cikin zukatansu. Sannan muradinsa na uku ko ajandansa na uku shine ya zamanto ya daidaita tsakanin addinai, ya zamanto kana musulmi amma baka ɗaukan kanka da bambanci tsakaninka da wanda yake ba musulmi ba. Wannan kuma yana yin wannan propaganda ne yana garkuwa da zaman lafiya, yayin da kuma yake ruguje addinin musulunci amma yana garkuwa da Alkur'ani mai girma. Wannan ƙuduri naka insha Allah ba za ka yi nasara ba aka yi Yahaya ɗan Masussuka. Kifi na ganin ka mai jar koma. Allah zai tsare addinin sa, zai tsare mabiya addinin sa. Ubangiji subhanahu wataala ka tabbatar da mu akan gaskiya, ka ba mu ikon bi. Wanda yake da nufi da ƙudurin ya ga ya ruguje addinin musulunci cikin da'awarsa, Allah muna roƙonka, Allah ka ruguje shi, Allah ka yi masa mummunan ƙarshe. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka ka sanya shi ya zamanto izina ga 'yan baya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sauran tambayoyi guda uku insha Allah za su biyo a cikin kashi na 62 tare da jefa masa ƙalubale shi ma guda biyar, wanda biyar za ta haifi biyar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.